Tun da ya riga musulunta, kaga da mutum ya musulunta ya dai ishe ku dai. Ɗaya daga cikin sahabbai mawaƙan nan, akwai wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zambo da maganganu irin nashi. Aka ce to duk inda aka gan shi a kamo shi a yanka shi. Da ya tashi tuba, ya bi sayyidina Abubakar, yana sanda, yana sanda, har ya zo ya yi wani rawani, ya yi wani amawali wanda ba ka ta gane shi. Ya zo ya faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bashi hannu ta haka. Manzon Allah bai ma kuɗi ba ga kowa ne ba. A ya dinga jera baitoci, yana jera baitoci, malam sai daɗi. Sai manzon Allah ya cire zanen shi haka kuma yayin shi kawai sai ya yafa mai shi. Ganin an yafa mai kawai sai shi kuma sai ya cire wannan rawanin amawalin da ya yi. Sai sahabbai kawai suka zage ta kuma ya ce ta kuma za a yi mishi yanzu gashi da kila bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi dai aka ce maka mutum musulunci, ai musulunci ya kore komai. Duk abin da mutum yake da mutum zai shekara 100 na faɗa, tunda dai kusan akwai sahabban da har sun yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma.